Ku ƙara riko da sunna. ‘Yan uwa Ahlus sunna, ku ƙara riko da sunna, da me ita ce jarin ku. ‘Yan uwa Ahlus sunna, Allah madaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai kira zuwa ga tafarki madaidaici, yana kira zuwa ga shari'a da addinin gaskiya. Duk wanda ya bi shi ya shari'a, ya samu tsira. Duk wanda ya saba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bace, ya tabe, ya halaka. Manzon Allah fitila ne mai haskakawa, shari'a ce bayananna. Allah ya sanya yi masa biyayya, Allah ya kwama yi masa biyayya da yawa manzonsa biyayya. Kuma Allah ya nuna duk wanda ya bi manzon Allah zai tsira, ba zai bace ba, ba zai halaka ba. Allah ya ce duk wanda ya ma manzon Allah biyayya, to Allah ne ya ma biyayya. Wanda kuma ya saba wa manzon Allah, ba mu aiko ka ba ka zo mai kiyayewa, mai sa ido gare su. Dan uwa Ahlus sunna, shin wai kowanne mu ya binciki kansa yau wani hali yake ciki game da sunnar da yake faɗa, yake kira zuwa gare ta? Ɗan uwa musulmi, mutanen kirki managarta bayan Allah, malamai salihai sun san kadarin sunna da falalarta da matsayinta. Masu ikhlasi sun yi damara da bai riko da sunna, da bai sun san ita ce tsira. Saboda mahimmancin sunna, maza da yayi wasiya da ita a lokacin zai mutu ya bar duniya. Yayi nasiha, yayi kira, yayi wa'azi, ya tsoratar, ya ja kunne, yayi nuni, yayi hannunka mai sanda, ya fito fili yayi bayani, yace ma jama'a ku riƙe sunna. Da ya san ita kaɗai ce tsira. Kamar yadda bayanin wannan ya zo cikin hadisin Irbad ibn Sariya, Allah ya kara masa yadda, hadisin da Imam Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar, kuma Albani ya inganta shi. Yan uwa musulmi, yan uwa Ahlus sunna, gaskiyar son manzon Allah tana cikin riko da sunnar Manzon Allah da shari'arsa. Duk mai neman ɗaukaka, mai neman daraja, mai neman girma, mai neman mukami, mai neman samun mutunci da mutuntawa a duniya, da girma da girmamawa a cikin kabari, da rabbanta da shiga aljanna, to yayi riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk lokacin da mutum ya riƙe sunna, ya zama mai girma, mai daraja, mai kadari a idon mutane. Za a mutunta shi, za a karrama shi, za a girmama shi, za a san kadarin shi, za a san matsayin shi, za a san falalar shi. Shi yasa ko a cikin kabari bayan an tambaye ka tauhidi, farko abu za a fara tambaye ka manzon Allah, me za ka ce game da manzon Allah? Ba ko mai iya ba da ansar abin da zai ce game da manzon Allah sai wanda a duniya ya riƙe sunnar shi. A lahira ba mai zuwa tafkin manzon Allah ya sha ruwan sai Ahlus sunna. Duk wanda ya fiti a za a kore shi daga shan ruwan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sabon annabi suka fi kowa girma a cikin wannan al'umma ta annabi. Kowane irin mutum musulmi yana son sahabban annabi, yana girmama su, yana mutunta su, yana darajanta su, yana son su, yana ƙaunar su, yana koyi da su, yana kuma ba su kariya. Ba dan komai ba sai dan sai riko da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsu gaba ɗaya. To yau ko gashi muna zamanin da mutane da yawa suke kyamar sunna, mutane da yawa suke kyamar Ahlus sunna. To da haka sai kai ka bincike kanka, ya kake game da sunna? Kana cikin masu koyon sunna ta fuskar karatu da neman ilimi? Kana cikin masu aiki da sunna a magance da aikace? Siffarka, kamanninka irin na manzon Allah ne? Ya gemun ka yake? Kana cikin masu kirki abin da daddace gemu suna rage mai tsawo? Kana cikin masu gyaran huska? Ya sha'anin wancan ka, rigarka?
Ya ki amin sa takalminka yake da cire takalmin? Ya kwanciyarka, ya maganarka, ya aikinka, ya dariyarka, ya murmushinka, ya kukanka, ya dukkanin ayyukanka na ibada, shin suna kan sunna, kana tabbaka sunna? Koko kawai ka bi sauran gama garin mutane? Mafi yawan mutane sun daddace gemu, suna gyaran huska, kai ma ka dace gemu, ka gyaran huska. Mafi yawan mutane sun saki wandonsu, sun saki rigarsu, kai ma ka bi sahu. Ya ɗaurin auren mu yake, akan sunna yake? Ya jana'izar mu akan sunna take? Ya sunan mu akan sunna yake? Ya jana'izar mu, wankan gawan mu, likafanin mu, sallar mu ga gawa, zuwa mu makabarta, shiga makabarta, binne gawa a cikin kabari, ya yake? Cin mu, shan mu, tafiyar mu da sauran ayyukan mu gaba ɗaya, anya muna kan sunna? Da kaka ji kunya gobe kiyama, kada ka ji kunya cikin kabari. An ce idan wannan magana ta tabbata, Muhammad Salih ibn Uthaymeen lokacin yake jinyar ajali, aka ce wani likita ya ce mashi za a bashi wani magani, in ya sha maganin gashin jikin shi zai zube, amma zai samu sauƙi. Malai ce ina, wallahi na yanzu haɗu da Ubangiji na da gemu na. Ku je da Allah ya karrama annabawa, ya faɗa annabawa cewa suna da gemu. Ku ji siffar manzon Allah, yadda manzon Allah yake da gemu. Ku ji sa wannan manzon Allah, sa rigar manzon Allah. Tsakaninmu da Allah yau haka muke? Koko shikenan hada-hadar duniya, hada-hadar nema, hada-hadar kasuwanci, hada-hadar aiki, hada-hadar noma da neman duniya ya shigar da mu daga manzon Allah, mu manta manzon Allah. Ga mafi yawan mun girma, mun yi gurgura, mun yi aure, mun auren, mun girma, ga shi nan duk inda ake kai ga matsayi na duniya mun kai, amma har yanzu da sunna ba mu je ko ina ba. Wasu mu sun yi ritaya, sun bauta ma gwamnati ko sai ma gwamnati hidima, har sun yi ritaya sun bar aiki shekara 30 da wani abu. Tsakanin ka da ana shekara kana kana sunna, sunna nawa karaya karga ma ita ta kai shekarun aikin ka na ritaya da kai? Noman da kake duk shekara, ƙirga man shekara nawa kake noma, adadin shekarun ya kai adadin sunnonin da kake rayawa? Bokon da kai daga firamare zuwa jami'a, ƙirga man shekara nawa kai? Tsakaninka da Allah sunna ta samu wannan tsawon gatancin shekarun karatunka, ka raya ta tsawon shekarunka da kai na firamare, sakandare, haka dai university? Shekarun ka yanzu na haihuwa, shekara ka nawa? In kana 30, tsakaninka da Allah kana da sunnoni 30 da yake rayawa? In kana da shekara 20, tsakaninka da Allah kana da sunnoni 20 da yake rayawa? In kana da 50, 60, 70, ga ya mani tsakaninka da Allah, yi maka kai hisabi. Shekarunka na haihuwa, sunna ta samu adadin yawan shekarunka na haihuwa wajen raya ta da saninta da koyanta da aiwatar da ita da kuma kira zuwa gare ta da kuma kishinta? Wallahi mu yi hatara yan uwa, kada mu tashi gobe kiyama mu ga mu ce yan bid'a, mu ta mamaki, alhali sunnan mun faɗe ta da baki ba mu aiwatar da ita ba. Dole a ga sunna a huskarka, gemu ke zama cikakken gemu, ka ɗage wancan ka daidai da inda manzo Allah yayi, ko da rabin kwabri ko ka saukar da shi, akalla bai kada ya wuce irin sawu. Mu tafi sunan da mu tafi daura auren mu. Yau ka bincike daura aure, tun da kaje ake daurin aure a masallacin Ahlus sunna, in ka ji kuma masallacin yan bid'a, sai ga yadda Ahlus sunna suke haka yan bid'a suke, ba bambanci. Dubi jana'izar mu, jana'izar ba ta da bambanci da yan ɗariƙu, yadda suke haka muke yi, ba bambanci. To wallahi a san mutum a san sana'a shi, a san ka a san sunnarka. Ya kamata Ahlus sunna su bambanta da waɗanda ba Ahlus sunna ba. Kai da ganinka ba san tambaya ba, Kirista ne ya ganka, dan ɗariƙa ne ya ganka, dan shi'a ne ya ganka, dan al'ada ya ganka, sai ka bambanta da sauran mutane. Kana san waɗanda za ka yi waɗannan Ahlus sunna ne. Amma wallahi wani in ba mun haɗu masallaci ba, siffa ce ba ta nuna Ahlus sunna ne. Dan baya da gemu, in ma yana da gemu ya daddace, ya kukkuhe, ya kirshara. Kuma ka tafi tsakaninka da Allah haka gemu manzo Allah yake, sai ce maka ba haka yake ba. Sai na sunna da kake kira zuwa gare ki, ina sunna da kake faɗa, ba za ka yi kunya ba gobe kiyama Allah ya tada kai ku haɗu da manzon Allah, manzon Allah ya ka daddace gemu.
Kuma babu abin da manzo Allah mai da muhimmanci akan shi irin gemu. Ya ce mu bar gemu, mu bar shi ya cika. Har sahabbai annabi na gaban su yana ba su sallah, amma suna gane adadin ayoyin da ya karanta saboda motsin gemu. Ta hanyar motsin gemu shi suke gane ya karanta aya kaza a cikin azhar ko la'asar. Sai mutum da wanduna mu suke a yau. Kayan da yau in ka sa su in ka ce su miliyan 1 bayan shekara guda sun zama tsumma. To dan me zaka biye mu mutane ka sa kaya da kowa ke sawa? Baka tuna yadda manzo Allah ke sawa ba, kai yadda manzo Allah yayi. Me yasa daura auren mu, me yasa jana'izar mu, me yasa aikin mu, me yasa kaza, me yasa kaza ba su zama irin sunna ba? Jama'a, muna da ƙalubale mai yawa. Kowa bai cika kansa ko kuma ila salatu yarhamukum Allah.